Da shi da sunan sufanci wanda bai da alaka da musulunci. An fahimta yi? To waɗanda suka zo yin rubutu, wayancan na farkon da suka yi zuhudin da yake yana da alaka, yana da asali a musulunci, sai suka ɗauke su, sai suka ce su ne farko farkon sufaye. Yanzu kamar magana da Malam Nura Khalid ya kwanan nan, wannan magana ba abun kunya ba ne. Ka zo ka faɗi wani bature ka ce shi ya ƙirƙiro wahabiyanci, Ingila ta ɗauki nauyinsa, a zo a bincika a tarihi, kai ka ce kuma a je a karanta tarihin nan, a kalli baturen nan sanda aka haife shi da sanda Muhammad bin Abdullah ya bi tsakaninsu kusan shekara 100 a duniya. Muhammad bin Abdullah ya rasu, ya an haife shi ya bar duniya da kusan shekara 100 ma sannan aka haifi wannan baturen fa. Ƙarni kusan ɗaya fa. Eh? Amma ya ce wai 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 a je a duba. Saboda haka duk farmake farmaken shi zaka ga ahli sunna yake kawo ma. Yawa. Ke yasa na yi karatu a kansa kusan awa 2 a Qibla FM, kuma na aika mai da goron gayyata, na ce wannan maganar da ka faɗa a ma'aunin ilimi ba daidai ba ce, kuskure ne. Ya zo a tattauna. Wayannan marahil ɗin mun san su, amma wayannan da ake rayuwa da su da sunan sufanci, na rantse da Allah sufaye ne gulatu, kuma muna da dalili. To shine sai malam ya ce bal qad galaba aduhu, kai wasu daga cikin malamai masu rubutu sun wuce gona da iri bi an ja'ala sahabata. Akwai wanda ya ɗauki sahabbai ma ya san su ya ce minal mutasawwifina, sahabbai ma sufaye ne. Dalla me ya hada sahabbai da sufanci? Eh? Wal ba'dul akhar, wasu ma ja'alu awailal mutasawwifina, sun sanya farkon sufayen nan min az-zuhadi na zuhadi alladhina kanu ala sunnati was siratal mustaqim, wa'inda su suna kan sunna da tafarki madaidaici. Ma'a innahu qad ishtahara anhum, tare da ya shahara daga gare su ba'dul al-aqwal al-munharifa, sashen wasu maganganu waɗanda suke karkatattu, allati tukhalifu sunna, wacce ta saba wa sunna, wa ma kana alaihi salafu hadhihi al-umma, da abin da magabatan wannan al'umma suke kai. Malam ya ce wal haqqu anna az-zuhud ghayr at-tasawuf, abin da yake gaskiya zuhudu daban, sufanci daban, suna da bambanci. Wazuhad wal ubbad ghayr al mutasawwifina, sannan masu zuhudin da ake magana na farkon, sannan da masu ibada, ba su ba ne sufayen da mu muke magana yanzu. Wa in kana awail al mutasawwifina zuhadan wa ubadan, ko da yake a farkon waɗanda suka yi da'awar sufancin an samu wasu waɗanda suke sun nasabu akwai ibadar, sannan akwai kuma gudun duniya din, illa annahum, sai dai su qad tamayyazu, sun bambanta bi ashiya a ukhra, da wasu abubuwa na daban, ziyadatan ala zuhud wal ibadati, wanda ya karu akan wancan zuhudin na asali da kuma ibada tawa ta ainihin wato asali. Yaqulu al Imam Ibn al-Jawzi, Ibn al-Jawzi ya faɗa cikin Talbis Iblis shafi na 204, yake cewa fattasawufu madhhabun ma'rufun, shi sufanci mazhaba ne sananne, yazidu, wanda ya karu ala zuhud, akan zuhudin da aka sani wancan wanda yake da asali. Wa yadullu ala al-farqi bainahuma, yana nuni akan bambanci tsakanin su, anna zuhud lam yazumhu ahad, shi zuhudu ba wani malami da ya taba zuwa ya ce maka zuhudu ba daidai ba ne, ko ka taba ji? Eh? Saboda haka shi zuhudu hatta cikin wanda ba masu addinin kuma kana iya ganin mutum amma yana da takatsantsin duniya ko? To a lokacin sai ka ce sufi ne? Eh? Sai ya ce wa qad zammu at-tasawuf, amma an samu malamin da suka zargi sufanci. Wal mutasawwifatu, su sufaye ya ta'abbaru ko ya atabiruna zuhuda maqaman, suna lura da zuhudu a matsayin maqami ne min maqamati tasawuf, daga cikin muqami na sufanci, haka suke ɗauka. Fasiraj Tusi, shi Siraj Tusi ba da an bayyana tasawuf wa arrafahu, bayan yayi bayanin sufanci yayi ta'arifin sa, wa zakara aqwalan nasi fihi, ya ambata maganganun mutane, ana nufin malamai. Aqada kitaban, sai kulla wani littafi li maqamati wal ahwali, tunda kun san mutum yakan yi littafi sai ce kitabu kaza. Asalin kalman alkitabu daga alkatibatu ne, ita kuma alkatibatu ita ce aljaishu, rindina. Za a taro mutane daga can daga can, in suka tattaro sai a ce alkatibatu, jam'insa shine kata'ib. To daga nan aka samu alkitabu.
Abin da sai an tattara wasu fallaye na takaddu sannan a ce masa me. To shi yasa an mutum yi littafi sai kaga a littafin ya ce kitabu kaza, saboda a ƙarƙashin sa zai tada matsaloli kaza ko babi kaza ko fasali kaza. An fahimta yi? To sai ya ce wa fassara al-maqamati, ya fassara muqamomin nan bi annaha al-ibadatu, cewa ibadodi ne, wal mujahadatu, da kuma ƙoƙari, urdiyadatu, da tirenin, allati yaqumu biha al-mutasawwifatu, wanda sufaye suke tsayuwa da ita. Thumma dhakara hadhihi al-maqamat, sannan sai ya ambaci wa'annan muqamomin, wa zakara minha az-zuhda. To dai tashi faɗan daga cikin maqamatu na tasawuf, shi ya ambaci akwai az-zuhudu. Sai ya ce wa bayyana annahu awwal tariqil qasidina ila Allah azza wa jalla, yayi bayanin cewa ita ce hanya ta farko wajen waɗanda suke damfara zuwa ga Allah. Wa anna man lam yuhkim hadha al-asasa, duk wanda bai kyautata wannan asasin ba, lan yusbiha lahu shay'un, wato babu wani abu da zai waye gari gare shi mimma ba'adahu, bayan wannan, min tasawuf, na sufanci. Wannan ya zo a cikin Alluma'u, Kitabul Maqamat wal Ahwal, babu zuhudi, shafi na 72, a nan wannan magana. Wa yusarrihu al-mutasawwifatu al-mu'asiruna bi hadha al-ikhtilaf, malamai na sufaye waɗanda suke na zamani suna bayyana wato wannan sabanin. Fa yaqulu Dr. Zaki Mubarak, yana cewa az-zuhdu huwa tarku ad-dunya khawfan min al-hisabi. Shi zuhudu shine ka bar me duniya saboda jin tsoron hisabi. Wa tasawuf, shi kuma sufanci, huwa al-iqbalu ala safa'in nafsi, shine ka fuskanta yadda zaka tsarkake ranka, litattasila bihi, dan ka sadu da Allah. Fa gayatu zahidina, wato makurar waɗanda suke masu zuhudu, hiya salamatu, shine su samu kuɓuta. Wa gayatu sufiyya hiya al-wusulu, sai kuma gayan sufaye shine su wusuli, ko an fahimta yi? Fa zahidu, shi zahidi, ya khafu duniya, yana jin tsoron duniya, li'annaha qad tut'ibuhu anil janna ko tub'iduhu anil janna, saboda duniyar tana iya nisanta shi daga aljanna. Wasufiyu, shi kuma sufi, ya khafu duniya, yana jin tsoron duniya ne, li'annaha qad tushghiluhu anillahi, saboda za ta iya shagaltar da shi daga Allah. Wannan ya zo at-tasawuf al-islami li Zaki Mubarak, juz'i na 2, shafi na 21. Wa yaqulu ad-doktor Abdul Halim Mahmud, ya ce inna az-zuhda fi ad-dunya shay'un, idan an ce zuhudu a duniya wani abu ne, wa tasawuf shay'un akhar, shi kuma sufanci wani abu ne. Kaga sun bambanta ko? Wala yalzamu min kauni sufi zahidan, bai lizimta ba duk sufi a ce masa wa zahidi. Eh, shi yasa gashi nan ba shi nan suna da wasu sufancin ba, amma duniyar da mu da su ake gogore wajen da mamatsatta, ko kuwa ko ba haka ba ne? To shine ya ce wala yalzamu min kauni sufi zahidan an yakuna tasawuf huwa zuhud, bai lizimta ba kasancewa sufi zahidi ko ya kasance at-tasawuf shine zuhudun. Wa yaqulu, yana ta wal kullu yattafiqu ala anna az-zuhd ghayr as-sufi, dukka sun ittifaqi ci akan zuhudu ba shi ba ne sufanci. Inna ma hadfuhu, manufarsa shine al-istimta'u fil akhirah, shine jin daɗi a lahira. Fa huwa naw'un min al-mu'amala, wani nau'i ne na mu'amala, ka annahu yashtari bi mata'id dunya mata al-akhirah, kaman mutum ya siyar da kayan duniya ne dan ya sai kayan lahira. Wa yaqulu, sai ke ta fattasawuf wa in kana mutadamminan lizuhud rafi'i, duk da sufanci yana iya a cikin shi akwai ya ƙunshi zuhudu, fa innahu ma adalika shay'un akhar, tare da haka wani abu ne na daban. Wannan ya zo cikin Abhasun fi Tasawuf dim al-majmu'at al-kamila li mu'allafat Abdul Halim, a shafi na 162 da kuma shafi na 164. Sai ce inna zuhada as-sadiqina, lallai wato zahidai masu gaskiya, in talaqu, sun tashi, fi hayatihim ar-ruhiyya, a rayuwarsu tare, min muntaliqil Qur'an al-karim, daga wato tashin nan na Alqur'ani mai girma, allazi wada al-usasa, wanda shi ya sanya asasi, wal muqawwamat liz-zuhd al-islami, da kuma muqawwamat na zuhud na musulunci, alladhi fihi mardatur rabbi azza wa jalla, wanda yake a ciki akwai yarda Allah.
Wa min muntalaqati liqtida'i bi rasulillahi, da kuma koyi da sahabba da annabi da sahabban annabi, shine wa sahabatul kiram alladhina darabu, wa'inda suka buga arwa amsalatu zuhd wal wara'i wal ibada, mafi ban ƙayan tsantseni na misali wajen taka tsantsan da duniya da wara'u da ibada. An fahimta yi? To kaga idan an yadda sahabbai sun yi zuhudu kuma malamin su shine Annabi Muhammad, kenan mafi alheri in za a koyi zuhudun ma a koma a koyo daga wajensu. Fa zuhudur rafi'u, shi zuhudu maɗaukaki, huwa zuhudu salafi hadhihi al-umma, shine zuhudun magabatan wannan al'umma. Wa man tabi'a ghayra sahada sabili, duk mutumin da ya bi hanyar da ba wannan ba, fa mahalun an yabluga mablagahu, abu ne da ba zai yiwu ba a ci ya kai inda suka kai, aw an yasila ila ma wasalu ilaihi, ko ya sadu zuwa ga abin da suka sadu da shi, min mardatillahi tabaraka wa ta'ala, na samun yadda Allah. Laqad Arafa ulaika az-zuhadu rabbahum haqqal ma'rifa, wa'ancan masu zuhudin su sun san Allah haƙiƙanin sanin Allah, sannan wa sadaqu, suka yi gaskiya, fi mahabbatihim lahu, wajen san su ga Allah, wa khashiyatihim, da kuma sanin su ga Allah da tsoron sa iyahu gare shi. Ko kuwa me yasa ayar laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi walakin al-birra man amana billahi, ko sai ya faɗi nagarta ta farko shine imani da Allah, wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyyi. Sannan wa atal mala, mutun ya ɗauki kuɗin shi ya bayar ku ala hubbihi, yana son kuɗin, wa zai ba? Zawul qurba wal yatama wal masakin wa ibn as-sabil was sa'ilin wa fir riqabi wa me wa qama as-salati wa ata az-zakati wal mufuna bi ahadihim idha ahadu was sabirin fil ba'sa'i wad dharra'i wa hina al-ba's. Kaga da ya gama sai ce ulaika alladhina sadaqu. Dukkan kuma wannan sifar da Allah ya faɗa akan ta tun daga walakin albirra man amana billahi, babu ɗaya wanda ya rage wannan sahabban manzon Allah ba suka ba. Shi yasa da ya gama sai ya kawo ismul ishara ya ce ulaika alladhina sadaqu, wa'ancan su ne wa'anda suka cika wa'annan sifar. Sannan wa ulaika humul muttaquna, su ne masu jin tsoron Allah. Sannan a san su gare shi ba ya ce ya ayyuhal ladina amanu man yartadda minkum an dinihi fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum. Kaga suna son wa Allah. To in ba nan ne inda mushkilar take ba, kai ka so Allah daban, to kuma ka samu tabbacin shi Allah na san ka, nan ne inda matsalar take. To su sun so Allah kuma suka samu tabbas Allah wa yana son su. Sannan wa khashiyatihim iyyahu, daga kalman khashiya tana ɗaukar sanin abu da kuma tsoron abu. Fa taqarrabu ilayhi, sai suka kusanta zuwa ga Allah, bima shar'a lahu, da abin da Allah ya shar'anta musu, min al-ibadati wal azkar, na ibadoji da zikiri. Kaga wa'ancan na farko kenan ko? To yanzu kamar misalin da na bayar, na ce yanzu ko tafiya mutum zai yi, annabi ya karantar da addu'ar da ake yi da an zauna mota ko bai karantar ba? Idan mota ta tashi ta fara tafiya, ya karantar da addu'a da ake ko bai karantar?